Ga kanin labaran. Masu ruwa da tsaki a fagen siyasar Najeriya na ci gaba da tafka muhawara kan zargin gwamnati da yunkurin mayar da ƙasar kan tsarin jam'iyya guda. Wasu ƙarin 'yanci ranar ƙasashen Afirka sun sake isa jamhuriyar Nijar bayan ta su daga Algeria. Katsewar lantarkin sa'o'i a ƙasashen Faransa, Portugal da kuma Spain ta haddasa na ƙasa a zirga-zirgar jiragen ƙasa baya ga katse sadarwar intanet. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Wasu fitattun mutane mambobin ƙungiyoyin fararen hula 18 a Najeriya sun bayyana damuwarsu kan abin da suka kira da ƙoƙarin gwamnati mai ci na rushe jam'iyyun ƙasar da mayar da ita kan tsarin jam'iyya ɗaya tilo, lamarin da ya janyo cece kuce a wannan ƙasa. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da ƙarin bayani.
Awwal Musa Rafsanjani, ɗaya daga cikin waɗanda suka sanya hannu a sanarwar ta haɗin gwiwa, ya ce lokaci yayi da ya kamata al'umma su haɗa kai don tabbatar da cewa gwamnatin Najeriya ta yi wa dimokuraɗiyya biyayya ta hanyar sakarwa 'yan adawa mara.
Dole ne a tashi tsaye a tabbatar da kan cewa demokuraɗiyya ba a gurgurta ta ba. Dole ne a tabbatar da kan cewa an ba wa jama'a dama don su bayyana ra'ayi, ba wai kawai a ce lalle sai a cikin jam'iyyar gwamnati za su tsaya ba. Wannan ba tsari ba ne, wannan ba daidai ba ne.
To amma da yake mayar da martani ta cikin tattaunawa da RFI Hausa, sakataren tsare-tsare na jam'iyyar APC a matakin ƙasa, Suleiman Muhammad Argungu, ya ce babu wani ƙoƙari da gwamnati ke yi na shaƙe wuyan 'yan adawa, amma ba zai zama laifi ba idan aka koma kan tsarin na jam'iyya ɗaya tilo.
In ka yi la'akari da cewa ƙasar China da ta fi Najeriya komai tana da jam'iyya ɗaya, kuma aka zauna lahiya. Amerika da ake muka ganin muna koyar salon tsarin mulkinta, jam'iyya biyu ce ke tasiri. To babu zancen magana wai Najeriya don 'yan adawa sun dawo jam'iyya mai mulki a ce an kashe adawa. Gaskiya ita ce ke sa 'yan jam'iyya suna barin jam'iyyoyinsu suna dawo ma gaskiya jam'iyyar APC.
A wani jawabi da shugaban jam'iyyar na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje ya yi, ya ce nan ba da jimawa ba gwamnonin jam'iyyar adawa za su fara yakice jam'iyyarsu don rungumar wadda ke mulki.
To rahotanni daga Najeriya sun ce wasu gwamnonin jam'iyyar APC biyar, ciki har da gwamnan Kebbi Dr. Nasir Idris, sun gindaya sharaɗin sauya Kashim Shettima a matsayin mataimakin shugaban ƙasa kafin mara baya ga Tinubu a zaɓen 2027. Sai dai kakakin gwamnan Abdullahi Zuru ya bayyana lamarin da makircin siyasar da ake shiryawa gwamnan gadai abin da yake cewa.
Wannan labari ba ma wai ba gaskiya ba. Zama aka yi aka kitsa shi da wasu 'yan jihar Kebbi da masu masu kanzigi a can ga Abuja da wasu jihohi na Najeriya. Shin waɗanda gwamnoni ne suka yi karɓuwa a cikin APC waɗanda ana iya sarar su wurin Asiwaju don ya ja bayan su? Asiwaju wallahi duk abin da kace Kaura ya san kare hake yi, saboda a zahiri Kaura faɗa ya gwada mashi soyayya, sannan a zahiri Asiwaju ya gwada ma Kaura soyayya saboda alfanun da aka samu saboda biyayyar da yake ma Asiwaju. So wannan su ke burutsu ne na 'yan sada na 'yan bakin ciki, kamar na fara cewa zakaran da Allah ya nufa da cara, wallahi ko ana mazuru ko ana shawo sayayi. Laihin shi don me zai ce daga yanzu duk wanda Asiwaju zai ba mukami cikin gwamnatin shi na tarayya, don Allah ya tuntube shi ya sa mutanen da za su taimaka mashi wurin kyautata ma mutanen jihar Kebbi. Bai taɓa shiga da shugaban ƙasa hannu sake sannan ya dawo ba da wani abu ba.
Kakakin gwamnan jihar Kebbi. Majiyar karamar hukumar Hong a jihar Adamawa ta Najeriya ta tabbatar da kisan mutane 17 a har-haren da Boko Haram ta kai cikin makonni 2 da suka gabata, ciki har da harin ranar Asabar na makon jiya da ya kashe mafarauta 10 da kuma mambobin jami'an sa kai. Algeria na ci gaba da ta sakeyar ɗaruruwan 'yan ƙasashen Afirka yankin kudu da Sahara zuwa Nijar, inda kawo yanzu aka tabbatar da adadin waɗanda suka sauka sun kai 5,000. Abdulnasir Sa'idu jigo ne a ƙungiyoyin fararen hula a jamhuriyar Nijar, ya mana tsokaci.
Lalle tabbat ƙasar Algeria ta ɗauki matakin maido dubayen 'yan ƙasar Afirka, saboda mutanen da aka kawo ba 'yan Nijar kaɗai ba ne ba, mutane ne na ƙasa sauran ƙasashen Afirka. Za ka samu 'yan Nijar, za ka samu 'yan Najeriya, za ka samu 'yan Togo, za ka samu 'yan Ghana. Kai dai ga su nan ƙasashe ne, mutane ne na ƙasashe da dama. To yanayin maido mutanen wannan abu ne wanda ya saba ma duk dokokin da ya cancanta a ce na yarjejeniyar Da ake samu na ƙasa da ƙasa ko kuma na zamantakewa tsakankaninmu a cikin zamanmu na ƙungiyoyi na duniya da ke sa ido bisa irin kulawa da kyautata rayuwa da ya kamata a yi ma irin waɗannan mutanen. Kaga mutanen nan, ka saurare su, sun yi bayani da dama. Akwai waɗanda sun taho cikin motoci, akwai wanda aka koro su ga ƙawa, an amshe masa arzikinsu, an turo su haka nan, wa'ansu an ba su kashi. Kai dai abu dai wanda bai da daɗin ji, wanda ga zamantakewar da muke yi bai cancanta ba a ce irin wannan abubuwan sun wakana.
Kalaman Abdulnasir Sa'idu na ƙungiyar fararen hula. Ɗimbin magoya bayan jagoran mulkin sojin Burkina Faso Captain Ibrahim Traore ne suka shirya gudanar da wani gangamin nuna masa cikakken goyon baya a gobe Laraba, a wani yanayi da ake ci gaba da samun yunkurin juyin mulki a wannan ƙasa ta yammacin Afirka. Masu aikin ceto a Sudan sun ce fararen hula fiye da 20 ne suka mutu yayin da wasu kusan 40 suka jikkata a harin da RSF ta kai sansanin da aka killace ɗimbin mutanen da yunwa ta fitar da su daga hayyacinsu. Rahotanni sun ce kwanaki 3 RSF ta shafe tana kai wa sansanin na Abu Sheikh hari da ke jihar Alfashir a arewacin Darfur. Mahukuntan Gini Bisau sun gargaɗi jami'an tsaron ƙasar da wani yunƙuri na haɗewa da ɓangaren adawa a ƙoƙarin ƙalubalantar shugaba mai ci. Wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar a ƙasar ta ce tana da masaniyar alaƙa mai ƙarfi tsakanin jami'an tsaron da 'yan adawa, kuma ba za ta zuba ido hakanan ba. An samu katsewar lantarki a ƙasashen Spain da Portugal da Faransa, lamarin da ya tilasta dakatar da zirga-zirgar jiragen ƙasa, ɗaukewar hanyoyin sadarwar wayoyin salula da intanet, yadda jama'a suka makale a cikin na'urar lifta baya ga cunkoson da aka samu a kan tarin hanyoyi. Abraham Gamba Ahmad ya haɗa mana rahoton.
Prime Minister Spain Pedro Sanchez ya ce bayan gwamnati ta gudanar da taron gaggawa kan katsewar lantarkin, amma sun gaza tantance musabbabin aukuwar lamarin. Mr. Sanchez ya kuma gargaɗi jama'a da su kaucewa jita-jita a wannan lokaci, lura da barazanar yaduwar labaran ƙarya. Jama'a dai sun shiga ɗimuwa, kamar yadda Carlos Kandori mai shekara 19 ya bayyana, yana mai cewa ba su taɓa ganin haka ba a Spain. An ga yadda jami'an 'yan sanda ke ta ƙoƙarin baiwa motoci akan hanyoyin da suka cunkushe sakamakon ɗaukewar lantarkin. Kazalika an dakatar da tashin jiragen sama daga birnin Madrid zuwa Barcelona da Lisbon, kamar yadda hukumar kula da zirga-zirgar sararin samaniya ta Turai ta bayyana. Kamfanoni da masana'antu da 'yan kasuwa sun tafka gagarumar asara, yayin da shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ke cewa babu wata alamar da ke nuna cewa an kai harin intanet. An shafe tsawon sa'o'i ana gudanar da aiki domin gyara matsalar. Matsalar dai ba ta yi kamari a Faransa ba, domin ko cikin ƙanƙanin lokaci aka shawo kanta.
Ta shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya bayyana cewa ƙasashen yammaci za su ƙara matsin lambar da suke yi wa Rasha a kwanaki 10 masu zuwa, a wani yanayi da ya roƙi Amurka da ita ma ta ci gaba da ɗaukar irin wannan mataki. Wannan kalamai na Macron na zuwa bayan matsin lambar da aka gani daga Trump ga Putin bayan buƙatar hakan daga Zelensky yayin ganawarsa da shugaban na Amurka a wajen makokin Papa Roma Francis. Akalla mutane 40 suka mutu yayin da da dama suka jikkata a hare-haren da Isra'ila ta kai kan Falasɗinawan Gaza jiya Litinin kaɗai, a wani yanayi da yankin ke ganin matsanancin ƙarancin abinci da ruwan sha sakamakon katse hanyoyin shigar da agaji da ƙasar ta Yahudu ta yi na fiye da kwanaki 50. Prime Minister Mark Carney na jam'iyyar Liberal ya lashe zaɓen Canada da ya gudana jiya Litinin, kuda yake ya rasa rinjayen da zai ba shi damar jagorantar kulla yarjejeniyar kasuwanci da Donald Trump na Amurka don kaucewa harajin da makwabciyar tasu talabta kansu. Sakamakon zaɓen ya nuna yadda Pierre Poilievre na jam'iyyar Conservative mai ra'ayin 'yan mazan jiya ya game da gagarumin kayi, kuda yake shine dai zai jagoranci ɓangaren marasa rinjaye. To yau shugaban Amurka Donald Trump ke cika kwanaki 100 a karagar mulki tun bayan rantsar da shi a ranar 20 ga watan Janairun da ya gabata. A cikin wannan lokuta shugaban ya ɗauki matakai daban-daban da suka girgiza duniya. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Kaduna dangane da kamun ludayin shugaban, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Farfesa Tukur Abdulkadir, me za ka ce akan waɗannan kwanaki 100 na jagorancin shugaba Donald Trump?
To, kwanaki ne waɗanda za a ce suna cike da abubuwa na tarihi da kuma abubuwa na ban mamaki.
Da kuma darussa. A cikin wannan kwanaki dai a harkar tattalin arziki, kowa ga irin matakan da ya ɗauka da sunan dawo da martaban Amurka a tattalin arzikin duniya, da kuma yadda ya fito fili ya ci gaba da yakan wasu kafofin watsa labarai ko gidan rediyo Muryar Amurka za a ci gaba ɗaya, da kuma ainihin matakan da ya ɗauka akan alaƙar shi da Turai da ƙasar China, musamman abin da ya shafi harka na tattalin arziki, da kuma yadda waɗannan ƙasashe suke ci gaba da mai da martani, da kuma irin yadda farin jinin sa da jam'iyyarsa ya fara yin ƙasa, abin da ban mamaki idan aka yi la'akari da irin kwarjinin da ya samu da nasarar da ya samu a zaɓen. Amma a yanzu duka alƙaluma na jin ra'ayoyin jama'a suna nuni ga irin yadda yake samun rashin tagomashi a siyasance a cikin gida. Sannan kuma in aka kalli manufarsa a ƙasashe na duniya, ƙoƙarin da yake yanzu ma na rufe wasu ofisoshin jakadancin Amurka a duniya, shi kanshi wani alamu ne da ke nuni da cewa baya nufin Amurka ta taka wata muhimmiyar rawa a siyasar duniya.
To wasu na cewa banda rigingimu babu abin da ya haifarwa ƙasarsa da ƙawayenta na duniya.
Wannan batu haka ne, ko zargi haka ne, saboda ai yanzu tunda ta gomashin Amurka na ci gaba da rugujewa, kuma masana da masharhanta suna nuni ga yadda Amurka za ta kusan ɗanɗana kudarta a siyasar duniya, musamman irin yadda ake ganin akwai alamun ƙasashen ma da ake ganin ba su ɗasawa yanzu, misali a ce Turai da ƙasar China, ana ganin akwai alamar su haɗa kai wajen tunkarar Amurka a yaƙin kasuwanci da ake a yanzu tsakanin waɗannan ƙasashe da kuma ƙasar Amurka. Hamma da ƙawayenta wanda a baya, misali kamar a ce ƙasar Canada, da kuma yunkurin da take na ta yi sabon mulkin mallaka na ƙarni na 21 ma misali irin su Greenland da sauransu.
Ko a yau ya sake nanatawa cewa aniyarsa ita ce na ganin Canada ta dawo cikin jerin jihohin ƙasar Amurka. Kana ganin wannan abu ne mai yiwuwa?
A ba zai yiwu ba, ai ƙarni na 21 ya canza nau'in mulkin mallaka. Ana iya ma jama'a kisan kiyashi kamar abin da ake a zirin Gaza, ana iya kai hare-hare a dinga na ƙasa ƙasashen da ba a ɗasawa da su, amma mulkin mallaka irin na baya ai har abada ba zai karu ba, zai taɓa faruwa ba. Zai wahalan gaske kuma zai ƙara kasara tasirin Amurka a siyasar duniya.
Ka taɓo maganan farin jininsa da ke ci gaba da rugujewa. Kana ganin Amurkawa kamar ba su gamsu da matakan da yake ɗauka ba ne lura da zaɓen shi da suka yi?
Kusan za a ce su da suna ma al'amarin hangen dala ne, kuma yanzu suka gano cewa ashe ba su fahimci yadda al'amarin yake ba. Kyamar baki da tsiraru ya rufe idanunsu, ya rufe hankalinsu, ya sa da tsananin kishin ƙasa na ra'ayin riƙau ya shiga zukatansu. Wannan kuma ya sa suna da na sani a yanzu, domin duk wani tsari da ya ginu a bisa yaudara kawai, wanda kuma daga ƙarshe dama tunda abu ne da ya ginu a bisa ƙarya, to a hakan dama zai tafi, kuma daga ƙarshe dai Amurkawan ko.